Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Wani rubutu da naga wani ɗan Dogara ya akan wannan abubuwa din game da magana da Malam Albani akan Malam Nura Yanya da Malam Nura da Nura ne a shafa da masu da'awar interfaith. Wai yana so ya kuskurantar da Malam Albani cewa bai fahimci abin da ake hiwarul dini ba, ko kuma hiwarul adiyan, ko wane ne ko wane, ko Malam Albani wa bai ma san menene interfaith ba. Ina fatan fahimta. Malam Albani tun wancan lokaci yana ta gargaɗin musulmi kafin ma mutane su san haƙiƙanin wannan interfaith ɗin. Shi daga cikin makasudin interfaith na ƙarƙashi ƙasa shine cewa a su kurkutar da musulmi gaba ɗaya ya zama mene ba da aƙida ta alwala wal bara'u. Ina fatan fahimta. A ƙa'idar interfaith wannan ayar sun soke ta. Shine mene suka ce daga cikin manufofin interfaith appreciation, za ka ringa farin ciki. Me appreciation da Hausa? Bari mu tambaya ta Turanci. Me ma'ana appreciation? Yawwa. To daga cikin manufofin interfaith shine sai ka yaba aqida kowa. Yaba aqida kafirci kuma kafirci ce. Ina fatan fahimta. In ka duba goals ɗinsu da suke da shi a cikin interfaith shine dole za ga appreciation abun da wannan Kirista yake ko ba Yahude ko ba maguje, shi ma yana da right yayi. Da haka kuma abu daidai ne, ba wanda zai soke wani a cikin shi. Sai mun zo naƙadin wannan matsalar tukuna, don wannan rubutun sai an mai wannan naƙadi na musamman tukuna. Ina fatan fahimta. Abinda aka buɗe shi wa man takallama fi ghairi fanni atabil ajaib, shi dan Dogara ya buɗe wannan magana da shi. Abin tambaya shi Malam Albani, abinda ka'idar wannan magana hikima ce ba ka'ida ba ce ta magana da malamai suke faɗa cewa duk wanda ya sa baki cikin abin da bai sani ba a wani fan da bai sani ba, to zai zo da abai ban mamaki, zai tabaran kaɗa ma a ciki. Abin da fa tambaya, shin wai shi wannan interfaith ya zo sai yaushe ya zama wani fanni da ake karatu ballanta wanda za a je a digiri ɗaya biyu ko akan shi, wanda har za a ce wani wai ba fannin shi ba ne tukuna? Kuma tun farko mai magana ya ce Sheikh Muhammad Auwal Albani, ka kenan babban malami. In an ce Sheikh, gawurtaccen malami ake nufi a cikin addinin musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, to kuma ka zo abin da ya shafi aqidar musulunci kuma ka ce bai da takallama fi gairi fanni. Shi dan Dogarawa har in za a kwatanta shi da Malam Albani, waye takallama fi gairi fannihi? Malam Albani an san shi da wannan magana da zaƙulo makircin Yahudawa da fallasa masa asiri, ba wanda bai san wannan ba. Ga littafin ƙasar muna da shi, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum. Wannan an shi sama da shekara 25 wannan karatun. Sannan yana karatu littafin ƙasar guda uku in ba na manta ba, mai suna Masuniya na ƙungiyar Dujal da masuninci da abin da ake yi karatu, ya iya daurewa duk da haɗarin da ke wannan cikin wannan karantarwa, ya yi wannan bayani ɗin baicin laccoci da yake ga sunan kala-kala, wanda kuma har yanzu suna na intact, abin da ya faɗa suna na yadda suke, sai dai kan gajin karuwa ma kaman yana raye ke wannan magana ɗin. Sannan akwai karatu da ya shige irin wannan mai suna In Kun San Wata Ba Ku San Wata Ba, wanda ya yi wannan karatu a Gombe ne. Duk suna da alaƙa da wannan abun. A iya cewa Malam Albani bai san wannan fagen ba? Ina fatan fahimta. Littafai da muke da su a nan makaranta, mujallar ga suna rututu, wanda wasu masu wannan magana ma littafan da suke a lokacin wata kila suka binciko, amma muna nan da su. Hiwarul Adiyan akwai, muna da mai mujalladi biyu ne ko guda uku ne, mai mujalladi ɗaya, mai wane ne. Balantana ka ce wai ba a san Hiwarul Adiyan ba, wai ba a san bambanci tsakanin Hiwarul Adiyan ba, ba a san bambanci tsakanin Wahadatul Adiyan ba. Suna ne kawai, musammayat ne, amma suna harin abu guda ɗaya. Sannan wannan abubuwan gaba ɗaya asalin interfaith an ƙirƙiro ta ne daga coci. Cocin Anglican suka fara ƙirƙiro wannan magana 1965. Sai mun zo dai tattauna matsalar tukuna a lokacin zami na kadin wannan magana, amma asalin mai kato bara shine dan Dogarawa din, dan shine man takallama fi gairi fanni, ba Malam Albani ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wallahi wannan magana wa man yabtagi gairi islami, kai baka isa aje tare interfaith ba ka ce da su lam yakun, ba za ka kanta lam yakun ladina kafaru ba. Kaga nan kusa kusa kenan ko? To ba kai saka karanta ta ba, ba kai saka kanta lu'inal ladina kafaru ba. Duk wayannan karatun ba za su yi a wajen interfaith ba. Kuma wanda Malam Albani ya ce da su interfaith din ba sa yi ne? To kuma me aka zo sabo da shi da za a ce an ci mutuncin su ko an yi kato bara?
Kuma ba ga sanan sai hawa manyan-manyan motoci, ko da ya ce ana ba su kuɗi, kuɗi suke ƙarya ne. Ba ga san da manyan-manyan motoci mun san su da ya ga guri ga wasu ke tafiya. Ni na san wasu daga ciki a haka ɗin. Amma suna hawa manya-manyan jabajabai da manyan miliyoyi account. Suna yawo a duniya, su je America. Aƙida fa ba fa musulunci suka zo ita ba, Amerikawa suka ƙiro ta, a Ingila asali aka fara ƙiro aƙidar. Su je America, su je Ingila, su je ina ne, ana ta yawo da su, ana praising sa a ce masu son zaman lafiya ne, saboda suna ruguza addinin musulunci. Su kuma ana ba su kuɗi. Sanda matsalar ta so na tambayi wanda daga cikin irin wayannan wanda ke tsammanin shi ma zai je ce ina so kai bayani kan interfaith, ya ce malam ka dai baro wannan matsalar kawai. Matsala ce shi an gayyace shi aka ce tunda ya iya ayoyi da hadisai ya zo a je a shi ƙungiya ce za mu samu kuɗi, abin da aka mai ke ne ce akwai kuɗi babu shakka a ciki. Wata ƙira ce za a ga maka wadda baka kuɗi ka je ka yaɗa ta. So wannan dan dogara ka kalli abin nan ya je wawar wannan magana tashi har da cewa wai za a tsaya gaban Allah madaukakin duk abin da suke bai je ga wancan za a tsaya gaban Allah a bayani ba. Ko ya faɗa ko ya faɗa mun san za a tsaya gaban Allah a bayani. Ina fata mun fahimta. Kawai hassada ta cikin zukatan mutane, ku bari garin addinin mutane lalace. To kuma duk a bayanan ba a faɗi ba hukuncin wannan abin nan ɗin ba, ita kuma wahadatul adiyan ɗin sai a faɗi hukuncin littafin da aka ba na Bakar Abdullahi Abu Zaidi ya bayanai duka da nau'in wa'annan abubuwa ɗin kuma da hukunce-hukuncen, hatta hiwar waɗanda suke cewa za a yi cikin malamai akwai wanda suka rubutu akan haka suna ganin za a iya yi ɗin. Ai akwai dawabit, ana kiyaye dawabit ɗin a cikin wanda wani hiyawar ɗin wanda sunan dawabit ɗin kuma in an ce za a kula da wannan dawabit ɗin ba yadda za a yi wannan tattaunawar. Su dawabit da malamai suka sa ka'idoji ɗin. Allah ya raya mu ba mu dama za mu magana akan matsalar yawa ma ta juya ta zama lacca. Mun taɓa yin wata a Kwango a abin nan campus can ya suna Foli yawa. To matsalar shine ƙasar ɗin mun nema mun rasa ne. Mun taɓa lacca mai sunan shi, sunan lacca mai suna gamayyar addinai, hukuncin gamayyar addinai. Kuma kai in kana jin turanci aka ce maka interfaith, ka san inda in kalma ta nufa. Wallahu musta'an.
Hadisi na gaba shine hadisin Anas radiyallahu anhu qala, Anas ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah azza wa jalla qala, lalle Allah madaukakin sarki ya ce izabtalaitu abdi bi habibataihi, idan na jarabci bawana da masoyansa guda biyu, fa sabara, sai yayi haƙuri, awattuhu minhum aljanna, zan canza masa da wannan masoyin ya zama aljanna. Nan masoya guda biyu suwa ake nufi? Wa ce uwa da uba, haka ne? Yawa ta gani ya ce ido. To ana shine abin da wasu malamai suka, akwai wanda suka tafi akan uwa da uba, yadda wannan suka faɗa, akwai wanda suka tafi akai. Wannan kan wasu malamai sun ce ido. Duk cikin jikinka akwai abin da ka so kake fi so irin ido. Za ga ko duka ake na kake karewa, ko ba haka ba? An ce wayin duka ya duka, ba na ka ake karewa ba. Za ga duka ya duka ba inda mutum ke karewa sai ga ya haka, ko ba haka ba ne? Damuwar shi kar a samu a fuskansa. Da haka wannan guraren sun fi ko ina soyuwa a cikin gaban jikinka. Ana tashi wata rana kawai dare ɗaya sai Allah ya jarabce ka da su, sai ka daina gani. Subhanallah. An jarabce ko ba jarabce ka ba? Da kana iya bin hanyar nan lafiya lau, ka ga kowa, ka ga mamanka, ka ga babanka, ka ga ƴaƴanka, ka ga ƴannanka, ka ga kowa. Yanzu babu. Yanzu zaka bi hanyar nan sai ka nemo ɗan jagora ya taka maka. An jarabce ko ba jarabce ka ba? Wannan jarabawa ne mai girma ko ba jarabawa mai girma ba? To duk wanda Allah ya jarabce shi da irin wannan jarabawa yayi haƙuri, Annabi ya ce za a masa canji da aljanna. Wannan idanuwan biyu sun zama sakamakon aljanna. Allah ya ba mu daman cin duk jarabawan da za a mana. Allah ka sa a mana jarabawa daidai imaninmu. Kar ka Allah kakka mana jarabawan da ya fi ƙarfin imaninmu. To a nan mai ruwayin ya ce yuridu ainihi, yana nufin idanuwansa guda biyu ba iyayensa ba. Akwai masu fasara da haka, amma a nan tun daga hadisin da muka karanta a baya nuna iyayen ne, wannan kuma ya nuna idanuwa guda biyu, masoyansa guda biyu.
Abin so, abin son sa. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi. Da wanda ya rasa kafafa da sauƙi ko ba takawa fa malam, kafa biyu fa, ga keke. To shi ma min bakawo ga sanda. Amma za ka samu dukkansu ba su kai makaho shiga jarabawa ba. Dan mai kafa zai abubuwa da yawa da makahon ba zai iya ba, ko ba mara kafa kai. Haka wanda ma bai da hannu zai abubuwa da yawa da makahon ba zai wa ba. Akwai wanda kuma sai a jarabce shi da murya ko bebantaka ta fuskar rashin iya magana. Da wanda Allah zai jarabce shi da wa kunnansa, baya jin maganganun kowa, sai dai kamar misali ko ka rubuta mashi. Shi ma jarabawa ne ko ba jarabawa ba? To duk wa'annan akwai sakamako, amma ba su kai sakamakon wanda ya rasa wa ba, ya rasa idansa ba. Da su kai sakamakon wanda ya rasa idansa. Allah ya tsare mu. Ya za ka yi cewa ba a gama maka halitta ba sai ka mutu. Ko kuwa? Ba a gama maka halitta ba sai ka mutu. Wani zai ga da kafa daidai tafi lahira. Ala kafa wani zai rasa kafafuwarsa duka kafin ya je lahira. Wani zai rasa ido biyu, wani zai rasa ɗaya. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba shine hadisin Ata bin Abi Rabah. Wa ana
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.